الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba da uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da dawowa don ci gaba da tafsiri Alkur'ani mai girma da muke yi a wannan masallaci mai albarka, masallaci Ibn Taimiyya, a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Asabar wacce ta daidai da ranar 17 ga watan Shawwal, hijira 1447, wanda ya daidai da ranar 4 ga watan 4 2026 miladiya, wanda muna karatu a cikin Suratun Nisa. Wannan ne zai zama majalisi na 45 cikin jerin karatuttukan wannan sura, shine kuma darasi na 427 daga farkon Alkur'ani. Za mu tashi aya ta 38. Kafin nan muna addu'a Allah subhanahu wataala ya mana jagora a cikin karatuttuka da za mu yi, ya karɓi ibadun da muka yi a cikin watan Ramadan, da kuma biya mana bukatunmu na alkhairi. Ko ‘yan uwa da suke bukatan addu'a, wata ‘yar uwa daga Tawa ta kira tana roƙo akan taya su addu'a. Akwai ɗan uwanta da ya makale a Libya, suna neman Allah subhanahu wataala ya kubuto musu da shi, ya karkato musu da hankalinsa ya dawo gida. To muna addu'a Allah ya karkato da hankalinsa ya dawo gida, Allah ya bashi abin da zai samu guzurin dawowa da kuma bukatu na rayuwa. Haka yan uwa da suke fata da suke fama da matsaloli, Allah subhanahu wataala ya yi musu. Wanda suke da bukatu na alkhairi, Allah subhanahu wataala ya biya musu. Malam zai karanta faɗin Allah ta'ala: wallazina yunfiquna amwalahum ri'a'an nasi wala yunfiquna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا.
Allah ta'ala ya ce: wallazina yunfiquna amwalahum ri'a'an nasi wala yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا. Wannan ayar, a yayin da Allah subhanahu wata'ala ya zargi mutanen da suke yin ƙwauro, suke yin rowa a ayar da ta gabata, sai ya biyo bayanta da zargin waɗanda su kuma suke yin israfi a wajen ciyarwa, suke yin almubazzaranci. Ya ce: wallazina yunfiquna amwalahum ri'a'an nasi, su kuma, ko kuma ka ce da kuma waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu, kana iya cewa su kuma, kana iya cewa kuma da kuma, domin zai iya zama wato wasfun ne, ko kuma ya zama wato an yi adafinsa ne akan abin da ya gabata, ya zama sifar su ce gaba ɗaya. Waɗanda suka gabatan sifar su ce, abin da aka ambata a baya na rowa sifar su ne, da kuma abin da za a ambata a wannan ayar shi ma sifar su ne. Sai ya zama wasfun ne qabihun aidan lahum, su ma wata sifa ce mai muni tasu, waɗancan da aka ambace su a baya, aka ce alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhli wa yaktumuna ma atahum Allahu min fadlihi, waɗanda suke yin ruwa kuma suke umurtar mutane da yin ruwa, kuma suke ɓoye abin da Allah ya ba su na falalarsa. To su ɗin nan su ne kuma alladhina yunfiquna amwalahum ri'a an-nas, wata sifa ce tasu. Wannan tare da cewa sifofin biyu ne, Amma abin sifatawa ɗin guda ɗaya ne. Adafin da aka yi da wawun, wannan adafin adafi ne na sifa akan sifa, amma abin sifatawar guda ɗaya ne. An yi adafin don a tabbatar da abin da ya gabata a baya sifar su ne, wannan ma sifar su ne. Wannan suna kiransa atfu sifati ba'daha ala ba'd, adafin sifa sashen sa akan sashi, wanda wannan yufidu isbati ma sabaqa, yana fa'idantar da tabbatar da abin da ya gabata na sifa. Sai zama wannan wani amrun ne za'id akan abin da ya gabata, wani al'amari ne ƙari, wata sifa ce ƙari akan wacce ta gabata. Wanda kuma mun taɓa faɗa a baya in ba a mance ba cewa su as-sifat al-mutakarrira li mawsufin wahidin yajuzu fiha wajhani fil lugha, wato sifofi da suka maimaitu ga abin sifatawa guda ɗaya, to yana halatta wato a yi fuska biyu wajen kawo su. In an ga dama a yi isqatu harfil atfi, in an ga dama kuma a yi ithbatu harfil atfi. In ana so ana iya tabbatar da harafin adafi, ana so kuma a kore shi. A wajen tabbatar da harafin adafi ko kore shi duk an yi a cikin sura guda ɗaya, suratu al'ala, faɗin Allah sabbih isma rabbikal a'la, sai ce allazi khalaqa fasawwa. Kaga wannan sifa ce ta rabbikal a'la din can, sai aka ce allazi khalaqa fasawwa, ba a sa wawun ba. Amma da aka ƙara gaba sai aka ce wallazi qaddara fahada wallazi akhraja almar'a. Wannan wawun la yaqtadi al-mughayara, baya nufin allazi wancan ba shine allazi wannan ba, duka allazin abu ɗaya ne. Kaga duk an haɗa waɗannan abubuwan guda biyu a cikin al'amuran guda biyu, wajahin guda biyu a cikin waɗannan ayoyin. Wani gurin an share harful atf a inda ya ce allazi khalaqa fasawwa, da aka ƙara gaba su ma aka tabbatar da harafin adafin aka ce wallazi qaddara fahada. Yana as-sifatul ula, sifa ta farko, fiha isqatu harfil atf, sifan farko an kore harafin adafi. Amma sifa ta biyu fiha isbatu harfil atf, a nan an tabbatar da harafin adafi ma annal mawsufa wahidun, tare da cewa abun sifatawa din ɗaya ne. Kenan a nan at-taghayur bayna al-ma'tufi wal ma'tuf alayh taghayur sifa la taghayur zat. Taghayur din da aka samu tsakanin, wato tsakanin al-ma'tuf wal ma'tuf alayh, taghayur ne, canji ne na sifa, ba taghayur ba ne na zati. Sifar ce ta ƙididdugu, ta bambanta daga wannan zuwa wannan, amma abun sifatawar ɗaya ne. Mun fahimta? Haruffan adafin da ake kawowa su kuma suna fa'idantar da tabbatuwar abin da ya wuce, sifarsa ne wannan, ita ma tashi ce. Wasu daga cikin malamai suka ce a'a, sunfi biyu ne daban-daban. Waɗancan na farko allazina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhli daban suke, su kuma wa'annan allazina yunfiquna amwalahum ri'a an-nasi su kuma daban suke. Kenan sunfi na farko su ɗabi'ansu shine ruwa, sunfi na biyu su kuma suna ciyarwa, amma ciyarwansu don a gani a yaba ne. Amma sun yi tarayya wajen kasancewarsu abin zargi da kuma samun ko fuskantar mummunar makoma, saboda shi al-bukhlu bi adami izhari wato ni'amillah fi mawadi alkhair wa kitmaniha yastawi ma al-infaqi alladhi yuqsadu bihi wajhu alladhi la yuqsadu bihi wajhu Allah. Saboda rowa ta hanyar ƙin bayyana ni'imar Allah a gurere na alkhairi. Allah ya yi maka ni'ima ta dukiya ko abin da yake ɗaya daga cikin ni'imomin Allah, amma sai ka yi rowa da shi a gurere na alkhairi, ka ɓoye wannan ni'imar, ka ƙi bayyana ta. To daidai yake da wanda ya ɗauki ni'imar da Allah ya masa ya ciyar amma ba dan Allah ba, ba bambanci. Sun yi daidai fil qubhi wastijlabil iqab. Abin nan sun yi daidai wajen aikata mummunan aiki da kuma janyo wa kansu uƙubar Allah subhanahu wataala. Yadda wanda ya yi rowa ya aikata mummunan aiki kuma ya janyo wa kansa uquba, to haka wanda ya ciyar da dukiyarsa ba dan Allah ba ya aikata mummunan aiki kuma ya janyo wa kansa uquba. Domin wanda yake ciyar da dukiyarsa ta fuskar riya ko sum'a ko dan a gani a yaba ko dan a ji a ce wane yayi, za ka samu idan ya tashi ciyarwa baya nema ina ake da buƙata ya ciyar.
Ba nan yake nema ba, yana neman ina ne in ya ciyar za a gani ko za a ji a yaba. Da haka zai iya bawa wanda bai cancanta a bashi ba. Zai iya ɗaukan dukiyar ya ciyar da ita ga mawadaci, ya kuma hana wa mabukaci, saboda in ya ba mawadacin ne za a gani a yaba, amma wancan mabukacin in ya bashi ba za a gani ba mabalantana a yaba. Zai iya ɗaukan dukiyar mai yawa ya ciyar da ita, amma a gurin da yake fasadi ne da ɓanna da sharri, saboda shi so yake a san shi, so yake a gani, so yake a yaba. Zai ɗauke ta ya sa ta gurirai wanda suke gurirai ne na taimakawa ƙarya da ɓanna da ɓata, saboda buƙatar sa a yaba. In dai wannan ciyarwan zai janyo masa yabo, to bai damu ciyarwan ta dace da shari'a ko bata dace ba, bai damu ba. Bai damu ba da wanda zai bawa ya dace a bashi ko bai dace ba, saboda shi buƙatan sa a yaba. Amma wanda yake neman lada a wajen Allah, wanda yake ciyarwa dan Allah, dan neman yardan Allah, to shine zai yi ƙoƙarin sanin ina ne ya dace ya ciyar, wa ya dace ya ciyar. Sai ya duba wanda ya dace, wanda shari'a ta yadda a bashi, shi zai bawa. Ciyarwa ce ta wajibi ko ciyarwa ce ta mustahabbi, sai ya duba wanda ya dace. Sannan kuma zai yi ƙoƙari ya ciyar a inda ya dace da shari'a, saboda ya san sai in yayi hakan ne zai samu lada. To a nan sai Allah ya ce wallazina yunfiquna amwalahum ri'a'an nasi, su kuma waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu domin su nuna wa mutane su gani. Ay yunfiqunaha, ma'anar yunfiqunaha shine suna malala wannan dukiyar, yabzulunaha ri'a'an nas, dan mutane su gani. Wannan maf'ul ne li ajalihi ri'a'a din, ay min ajali an yarahumun nasu fayamdahuhum alal bazli. Suna ciyarwa ne dan mutane su gani su yaba musu akan wannan ciyarwar, dan haka suke ciyarwa. Ma'anar ri'a'an wannan maf'ul ne li ajali, suna ciyarwa dan mutane su gani su yaba, ba wai suna ciyarwa ba ne dan neman kusanci zuwa ga Allah. Abin da yake tabbatar da wannan jumla ta gaba da ya ce wala yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, ba sa yin imani da Allah, ba sa yin imani da ranar lahira, balantana su ciyar dan Allah. Ba su ma yi imani da Allah ba, ba su yi imani da ranar lahira ba, balantana su ciyar dan in sun je lahira su samu sakamakon ciyarwansu a lahira. To ba su ma yi imani da ita ba. Wanda shi ke nuna dan a gani ne kawai suka ciyar, dan a san su, su shahara, su samu wasu bukatunsu na duniya. Domin ba su yi imani da Allah ba, balantana su yi dan neman kusanci zuwa gare shi. Ba su yi imani da lahira ba, balantana su nemi lada a lahira. Su sun yi inkari, sun yi inkarin samuwar Ubangiji, sun yi inkarin tabbatuwar ko zuwan ranar alkiyama. To kaga duk wanda ya ciyar da wannan manufar, idan ya kasance kafircinsa kafirci ne cikakke, to sai ya zamo wato ya ciyar ne amma kuma ba dan neman yardan Allah ba, ba dan neman gidan lahira ba. A ya ciyar ne a matsayinsa na kafiri kawai dan neman wata biyan bukatansa na duniya. Akwai kuma wanda raunin imani ne yasa ya ciyar da wannan manufar, saboda raunin imani, shi bai kafirta, bai fita daga musulunci ba, yana nan a matsayinsa na musulmi, amma da ya tashi ciyarwar sai bai ciyar dan Allah ba. To shi wannan ba zai samu ladan wannan aikin ba, saboda ya ciyar ba tare da cika sharuɗan karɓan aiki ba. Ciyarwa abu ne mai kyau a musulunci, inda har ka bayar inda ya dace, ka baro wanda ya dace. In ciyarwa ce da take da lokaci kamar zakka, ka ciyar a lokacin da ya dace. Wadda take da nisabi, ka bayar da nisabin da ya dace. In ka yi wannan kaga aikin ya dace da shari'a. Akwai buƙatar sharaɗi na biyu, shine ikhlasi. To su ba su yi da ikhlasi ba, to kaga Allah ba zai karɓa ba. Amma ba za a ce ya kafurta ba saboda ya ciyar ba dan Allah ba, ba za a kafurta shi ba, sai da a ce ba zai samu ladan ciyarwa ba. Amma wanda bai yi imani da Allah ba kwata-kwata, bai yi imani da ranar lahira ba, kaga shi kafiri ne, ba da alaka da musulunci. To da irin wa'annan manzon Allah yake, ko kuma Allah yake a hadisin Muslim, hadisin Abin Huraira, a inda Allah subhanahu wataala yake cewa, shi Abin Huraira yake ba mu labari, yake cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi yana cewa Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗa a hadisi kudusi, yana cewa ana aghna shuraka'i an shirki, man amila amalan ashraka ma iya fihi ghairi taraktuhu wa shirkahu.
Yace ni ne mafi wadatuwar abokanan tarayya daga shirkan da ake haɗa mu, daga abin da ake yi na aiki na shirka. Allah shine mafi wadatuwa. Duk wani da zaka ɗauko shi ka haɗa shi da Allah, ka yi musu wani aiki tare, to Allah ya fi shi wadatuwa daga wannan aiki. To kuma wanda ya fi wadatuwa shi yake barwa wanda aka fi wadatuwa. Tunda Allah ya fi shi, ya fi su wadatuwa, to sai Allah ya bar musu. Shi yasa ya ce man amila amalan ashraka ma'iya fihi ghairi, duk wanda ya aikata wani aiki sai ya haɗa wani tare da ni a cikin aikin, taraktuhu wa shirkahu, to nakan bar shi da wannan shirka nashi. Allah subhanahu wataala baya karɓan aiki illa ma kana khalisan liwajhihil karim as-safi min shawa'ib shirki war riya, sai aikin da aka yi dan Allah aka tsaftace shi daga riya. A nan muke fahimtar cewa ashe waɗanda suke yin rowa da abin da Allah ya ba su na falalarsa, to an jarabce su da ciyar da dukiyarsu ta fuskan da ba ta alkhairi ba. Domin a baya ce allazina yabkhaluna wa ya'muruna nas bil bukhl, waɗanda suke yin rowa suke umurtan mutane da yin rowa. Kaga su marowata ne, ba sa ciyarwa a hanyar Allah. To sai Allah ya jarabce su da ciyarwa a inda ciyarwan ba za ta yi musu amfani ba. Ina ne ciyarwa a inda ba za ta yi amfani ba? Shine ciyarwar da aka yi ta ba dan Allah ba. Waɗanda suka yi rowa da dukiyarsu, suka yi rowa da abin da Allah ya ba su na falalansa, to sai Allah ya jarabce su da ciyar da dukiyar ta inda ba za ta yi amfani ba. Me yasa? Saboda wato ba dan Allah suka, ko kuma saboda sun yi rowa da dukiyar. To tunda sun yi rowa da dukiyar, sai Allah ya tirsasa su su ciyar da ita inda ba zai musu amfani ba, tunda sun kisa ta inda zai musu amfani, sai a jarabce su su sa ta inda ba zai amfane su ba. To sai su ɗauki dukiyar sai su ciyar ga wanda bai cancanta ba, ko su ciyar dan a gani a yaba. Inda ma abin zai fi ƙara muni shine su ciyar da sifa ta addini, su ciyar da sunan addini, irin masu ciyar da dukiyarsu a hanyar bid'a. An yi an yi ya ciyar ta a hanyar ta sunna, a hanya ta musulunci yaƙi, to sai Allah ya jarabce shi da ciyarwa a hanyoyin bid'a. To ka gani bayan ba lada, sannan kuma ga ƙarin tarin zunubi na taimakawa bid'a da yi, wanda wannan ya fi zama sharri, ya fi haɗari. Wannan yake nuna mana ashe duk wanda ya karkace daga abin da Allah ya shar'anta, to akan jarabce shi da yin abin da Allah subhanahu wataala ya hana. In ka bar abin da Allah ya shar'anta ka ƙi, to sai Allah ya jarabce ka da yin abin da shari'a ta yi hani. Mu ɗauki misali daga mutanen Annabi Lut, lokacin da suka karkace daga barin mu'amala da mata da Allah ya halatta musu, sai Allah ya jarabce su da mu'amala da maza, wanda kaga wannan ya fi muni, sai suke zakewa maza. Mu kalli wannan da ya yi rowa da dukiyarsa, ya ƙi bayar da zakka, ya ƙi ciyar da ita a cikin hanyar Allah, ko kuma in ce wa'innan da suka yi rowa da dukiyoyinsu suka ƙi ciyar da su a cikin hanyoyin Allah, sai Allah ya jarabce su da ciyarwa dan a gani a yaba. To haka a cikin mutane yau idan kana nazari sai kaga akwai wanda Allah yake musu irin wannan jarabawar, sai kaga ya ƙi ciyarwa a hanyar Allah, amma kuma sai kaga ya kwashi iyali, wai za su tafi ƙasaisayen turawa shaƙatawa. Zai kwashi iyali ya musu fasfor, a yi biza, a yi menene, a kashe sama da miliyan 10. Abin da zai kashe a wannan yawon shakatawan ya lillinka abin da zai bayar na zakka, amma kuma zai yi hakan ba tare da wani amfani da zai samu ba, ba tare da wata lada da zai samu ba, amma kuma zai yi wannan yana jin daɗi a matsayin jarabawa. Taiwa mai kwaso zunubi in ya kai su inda ake aikata abubuwa na fasadi. Kaga wannan ita ce jarabawa. Wani kuma a jarabce shi da wata bazawara, wata yadda kurkura haka, kawai ya ji ba wanda yake so duniya sai ita, ya je ta kashe kuɗi yana kizo, kafin ma ya samu ya aure ta ya kashe miliyoyin kuɗi, sannan ta shigo ta ta caza masa bala'i, tana gasa masa aya aka, ya ta ce ya bayar, dole ya bayar, ko ta asirce shi albashin musu ma in ya ɗauko sai ya bata abin da ta ga dama za ta bashi. Duk Allah yana jarabtar wasu daga cikin bayansa da irin wa'annan ta dalilin ƙin ciyar da dukiyar inda ya dace. Ka ciyar inda ya dace, haƙƙi ne na wajibi, cire ka bayar, kar ka ji ƙyamar haka. Haƙƙi ne, abubuwa ne na taɗawu'i, Cire ka bayar. Wannan ne zai sa dukiyar mutum ya yi albarka. Kuma idan mutum zai bayar, ya bayar dan wa? Dan Allah subhanahu wataala. Sannan Allah subhanahu wataala a cikin wannan muna fahimtar akwai zargi ga duk wanda yake ciyar da dukiyansa dan a gani, dan mutane su gani su yaba. Sai dai tambayar da za mu jeho wa kanmu a nan, to wanda ya ciyar da dukiyarsa dan mutane su gani su yi koyi da shi, shi ma yana shiga cikin wannan ayar? Amsar shi ba zai shiga ba, domin shi wannan ya ciyar a bayyane dan a gani, amma dan a gani a yi mai a yi koyi da shi, dan a gani a yi koyi da shi, da wannan niyyar ya ciyar. Ana samun irin wannan in an haɗu masu kuɗi, to sai wani ƙaramin mai kuɗi ya ɗauki wasu wani dunkule mai ɗan nauyi sai ya ba da. To kaga manyan in sun gani, a to wane ma ya ba da kaza, ni ai ba zan tsaya kaza ba. Wataƙila inda bai haka ba, kowa zai ɗauko wata jika 100 ya miƙa. Amma tunda sun ga wane wanda bai kai su kuɗi ba ya ba da miliyan 1, kaga shi su sai dai maganar miliyan 2, 3. Kaga wannan abin da ya yi daidai ne, da wannan manufar ya yi daidai, babu matsala akan wannan. Mutum ya ciyar dan a gani a yi koyi da shi, to wannan ba zai shiga ƙarƙashin wannan ayar ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya yabi masu ciyarwa a bayyane da kuma mai asirce, allazina yunfiquna amwalahum sirran wa alaniya, wanda suke ciyar da dukiyoyinsu asirce da kuma a bayyane. Kaga Allah ya yabe su duka. To masu ciyarwa a bayyane su ne masu ciyarwa a bayyane amma da irin wannan manufar, dan a gani a yi koyi. Amma abin tambaya, shin wanne ya fi falala, mutum ya ciyar a ɓoye ko kuma ya ciyar a bayyane dan a gani a yi koyi? Wanne ya fi falala? Malamai suka ce wannan za a duba maslaha ne. Ga wanda yake bai da ƙarfin zuciyar da zai iya mallakar ta daga riya, to gare ya yi asirce. Ga wanda yake jin tsoron riya, to zai iya yi, yayi asirce ya fi masa, yayi asirce ya fi masa. Haka ga wanda yake jin tsoron in ya bayyana to wanda ya bawa zai ji kamar an tozarta shi. Misali, akwai wanda in ka bashi sadaka a gaban mutane to ba zai ji daɗi ba, zai ga kamar zai samu wani abu na inkisari, zai ji kamar ya wani kaskanta haka ko ya wulaƙanta. To irin wannan sai ka bashi a ɓoye ya fi. Amma wanda dan ka bashi a bayyana babu wani matsala, sannan kuma in ka bayar a bayyanan wasu za su gani su yi koyi, to wannan ka bayyana ya fi. Daka ya danganta da maslaha ne. Daka mas'alan takan samu saɓani daga wannan zuwa wannan. Akwai inda asurtawan ya fi, akwai kuma inda bayyanawan ya fi. Sannan muna fahimtar cewa shedan yana wasa da ɗan adam, yana wasa da zuciyar ɗan adam. Wa'innan waɗanda suka ɗauki dukiyoyinsu suka ciyar da dukiyoyinsu ta inda ba nan Allah yake so ba, ko kuma fa haula alladhina bazalu ma yuhibbuna min al-amwal, wa'annan da suka ɗauki dukiyansu da suke so, suke santa a zuciyansu, amma kuma suka ciyar da ita, bazaluha fi shay'in la yanfa'uhum, to sun ciyar da ita a cikin wani abu da ba zai amfane su ba. Me yasa? Saboda neman yabon mutane akan mutum abu ne da Allah baya son shi. Mutum yayi abu dan mutane su yaba, neman yabo a wajen mutane abu ne da Allah baya so. Sannan abu ne da zai iya juya ya koma zargi akan shi wanda yayi dan mutane su yaba din, sai zama maimakon su yaba sai su dawo sai su zarge shi. Allah samu wannan ko ba yi? Yayi da manufar a yabe shi, sai ya zama dalilin a zage shi. Duk wannan yana faruwa. Sannan kuma halin ɗan adam, za ka yi masa goma ta arziki, ka yi shekara da shekaru kana taimaka masa, amma ranar da ka kuskure ka munana masa ko kai masa wani abu na kuskure, sai ka zama abin zagi a wajen wani ɗan adam. Yana da butulci. Aka san abin da Allah subhanahu wataala yake yi. Shi Allah, kai shekara 1000 kana laifi, rana ɗaya in ka ce Allah na tuba ka yafe min, da ikhlasi da tsarkakakkiyar niyya cikin nadama da niyyar ba za ka sake ba, sai Allah ya yafe maka zunubin. Iya kai kun fante ko Allah ya yafe shi, ya zama kamar babu. At-ta'ibu min adh-dhanbi kamar la dhanba lahu. Wanda ya zunubi ya tuba zai dawo kamar ma bai yi ba. Amma shi ɗan adam sai ya zamo da za ka yi shekara 1000 kana taimaka masa, Lokaci guda kuma sai ka munana masa, to zai manta da wancan shekarun da kai kana taimaka masa, sai ya butulce, sai ya mance. Wani ma zai iya buɗe baki ya ce, "Me ka taɓa yi mini? Me ka taɓa yi min?" To wannan shi yake tabbatar maka da faɗar manzon Allah a hadisi: "Man iltamasa ridan nasi bi sakhatillahi sakhita Allahu alaihi wa askhata alaihi nas." Duk wanda ya nemi yardan mutane da abin da zai janyo hushin Allah, to Allah zai yi hushi da shi kuma ya janyo mutane su yi hushi da shi, saboda zukatan bayi a hannun Allah suke, shi yake juya su yadda ya ga dama. Hadisin Tirmidhi ya fitar da shi da lamba ta 2414, Ibn Hibban a sahihinsa da lamba ta 277. Lafazin na Ibn Hibban ne, hadisin Aisha. Duk wanda ya nemi yardan mutane da abin da yake janyo hushin Allah, to Allah zai hushi da shi. Amma wanda ya nemi yardan Allah ko da abin da zai jawo hushin mutane ne, mutane su zage shi, su yi hushi da shi, amma dai yardan Allah yake nema, to Allah zai yarda da shi ya kuma sa mutane su yarda da shi. To sai kaga mutum ya je neman yardan mutane, ya yi aiki don mutane su yarda da shi, ya wahalar da kansa tukuru, kuma shi kenan sai ga sun dawo suna zargin sa, sai ya faɗa depression, cuta ta damuwa, sai shiga cutan damuwa, saboda abin ya kashe kuɗin don samun yabon, kuma sai ya zo ƙarshe Allah ya saka masa da rashin samun yabon, ƙarshe ma zargi ya biyo baya. Duk wani yana faruwa. Shi yasa kuke ganin duk wanda suke yin riya a wajen ciyarwa, in ma an yabe su, to yaban na ɗan lokaci ne, baya ɗorewa. In ma an yabe su, na ɗan lokaci ne, iyakaci nan take a yabe ka, jim kaɗan ma an mance, ɗan adam ne ya shi kenan, an mance da abin. Ka ba da ka burge, ka ba da ka an taɓa, eh, ka burge, minti 10 an manta, shikenan an manta da wanda ya wannan hidimar, ta wuce. Amma Allah baya mantawa. In kai ka manta ma, shi Allah ba zai manta ba. Duk abin da ka aikata don Allah yana nan rubuce. Inna Allah la yazlimu misqala zarra. Ko daidai da ƙwayan zarra kai aikin alkhairi, in dai kai dan Allah, to Allah ba zai zalunce ka akai ba. Amma shi dan shi ke zuwa yana wasa da zukatan mutane, yana rudar su, sai ya hura musu a cikin zuciyansu har su yi tsammanin cewa idan sun ciyar da dukiyansu don mutane su gani, in sun ciyar da dukiyar don mutane su gani su yaba, wannan zai ƙara musu daraja da kima da ɗaukaka a cikin mutane. Shi abin da yake so, bari ya ciyar don a gani, don a ji, wannan zai sa ya shahara, wannan zai sa a san shi. To shikenan sai ya riƙa jin daɗi da wannan. Bayan wannan ba wani abu kuma. Mutum nawa suka shahara kuma suka dawo suka faɗi? Mutum nawa ne? Sai mutum ya shaharan ma a san shi, sannan kuma daga baya ya zo kuma shaharan ta ɓace. Yana ci ruwan ba ya ci ba, amma kuma ba wanda ya san yanayi. Manufa dai ka ciyar dan Allah, duk abin da kake nema na alkhairi Allah zai baka, hatta ɗaukakar, hatta shaharar, hatta menene, Allah subhanahu wataala zai baka in kayi dan shi, ba komai ba ne a wajen Allah. To sai Allah ya zargi wa'annan, ya ce allazina yabkhaluna, waɗanda wato ya zarge su, ya ce allazina yunfiquna amwalahum ri'a an-nas wallazina yunfiquna amwalahum ri'a an-nas, da kuma waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu dan nuna wa mutane, dan mutane su gani su yaba. Wala yu'minuna billah, kuma ba sa yin imani da Allah, wala bil yawmil akhir, wala yu'minu billahi wala bil yawmil akhir, ba sa yin imani da Allah, haka kuma ba sa yin imani da ranar lahira. Imani da Allah yana kunsar abubuwa guda huɗu. Akwai al-imanu bi wujudihi, al-imanu bi rububiyyatihi, al-imanu bi uluhiyyatihi, al-imanu bi asma'ihi wa sifatihi. Wannan duk kun saba jin shi. Abinda baka saba ji ba, wa annahu munfaridun bi dhalik. Da ƙara wannan, muna cewa imani da Allah ya ƙunshi abubuwa guda nawa? Hudu. Haka muka saba faɗa, haka muka sani. Na farko, imani da samuwar Allah, cewa samamme ne. Na biyu, imani da rububiyarsa. Imani da me? Rububiyya. Duk ayyukan da yake yi, yake wa bayansa, ka gamsu ka yi imani shi yake yi, shi yake halitta, shi yake mallakar halittar, shi yake tadabburi da ita, yake sarrafa ta. Na uku, al'imani bi uluhiyatihi, imani da uluhiyar Ubangiji subhanahu wata'ala. Duk ayyukan bayi da za su aikata na ibada, to su kaɗaita Allah da shi. Sannan imani da sunayensa da siffofinsa. Wannan su muka sani. To akwai ƙarin na biyar, wanda shine wal imanu bi annahu munfaridun bi dhalik, Ka yi imani shi ne ya kaɗaita da wa'innan abubuwan. An gane, shi ya kaɗaita da uluhiyya, shi ya kaɗaita da rububiyya, shi ya kaɗaita da al'asma wa sifat, kuma shi ne wanda ya kaɗaita da samuwa mutlaqa, shi yake da alwujud al-mutlaq. Duk wani da yake da samuwa, samuwansa tana da farko kuma za ta yi ƙarshe, amma shi Allah shi yake da alwujudul mutlaq. To mu yi imani cewa Allah shi ya kaɗaita da wannan abu. To wannan shi yake dunkulewa ya baka ma'anar al-imanu billah. Al-imanu bil yawmil akhir, yawmul akhir shine yawmul qiyama, ranan alqiyama. An kira shi yawman akhir, an kira shi ranan ƙarshe domin ba wani yini da zai biyo bayansa kuma. Duk abin da zai faru to zai faru ne kafin wannan yinin. Fa kullu ma sabaqahu fa inna ba'dahu shay'an. Duk abin da ya gabace shi, ya gabaci wannan yinin, to an samu wani abu da ya biyo bayansa. Amma shi wannan yinin shine yinin da ba wani abu da ya biyo bayansa, shine yinin ƙarshe. Domin mutum yakan samu kansa a gidaje daban-daban kafin ya zo gidan ƙarshe. Gidan farko shine cikin cikin mahaifiya. Gida na biyu shine duniya da mutum zai zo ya rayu a ciki. Gida na uku shine barzakh, shine barzahu. Sannan a je gida na me? Na ƙarshe shine lahira. Tare za a je bayan an yi busa ta biyu, gaba ɗaya za a je lahira tare. Shi yasa muke cewa masu cewa idan mutum ya mutu sai a ce innahu humila ila mathwahu al-akhir, an ɗauke shi zuwa ga makomansa ta ƙarshe. Wannan kuskure ne ko magana ce mai haɗari, domin abin da maganar take kunsa inkarin tashin kiyama. Domin idan muka mayar da kabarinsa ya zama shine maswahul akhir, shine makomansa ta ƙarshe, ma'anansa ba tashi kenan, ba tashi bayan mutuwa. Wannan kalmar an fi yawan jinta a gidajen radiyo, jaridu da tele na Larabawa. Sai a ce ya koma zuwa ga makomansa ta ƙarshe. Za ka samu wasu wai masu ma da'awan, wato masu abin nan ne, wayayyu ne, intellectual ne, musaqqafuna ne, su za ka samu suna faɗar irin waɗannan kalmomin. Amma bisa ga haƙiƙanin lamari kalma ce mai haɗari. Sai fa ga mutumin da bai imani da tashi bayan mutuwa ba, wannan dan ya faɗa daman aƙidansa ne. Amma kai da kai imani da za a tashi bayan mutuwa, to kar mutum ya mutu ka ce in taqala ila maswahul akhir ko humila ila maswahul akhir. Ba shine maswahul akhir ba. Maswahul akhir shine al-akhirah, yawmul akhir, ranar alkiyama, bayan an tashi daga cikin kabari. Sannan a cikin abin da Allah ya na gabatar da ciyarwansu don mutane su gani su yaba akan imaninsu da Allah da ranar lahira, aka ce suna ciyar da waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu don mutane su gani su yaba. Sannan aka ce wala yu'minuna billahi wal yawmil akhir, tare da cewa al-imanu billahi wal yawmil akhir yafi muhimmanci, kamata ya fara da shi bisa ga ka'ida ta farawa bil aham an fal aham, a fara da wanda yafi muhimmanci sannan mai bin sa ta fuskar muhimmanci. Kenan tsakanin ciyarwa tariya da kuma imani da Allah da ranar, kore musu imani da Allah da ranar lahira da aka yi, imani da Allah da ranar lahira shi ya fi muhimmanci. Rashin imanin su da Allah da ranar lahira shi ya fi girma, shi ya fi tsanani akan ciyarwa da suka yi dan a gani a yaba. To tunda shi ya fi tsanani, a ƙa'ida shi ya kamata a fara ambato, sannan a biyo baya da ambatan ciyarwa ba dan Allah ba, dan bata kai rashin imani da Allah da ranar lahira tsanani ba. Amma suka ce an yi haka dan a alaƙanta sifar su ta ƙarshe da sifan da za ta biyo baya. A sifan ƙarshe an sifata su da rewa, alladhina yabkhaluna wa ya'muruna nasa bil bukhli. To kaga wannan wata sifa ce wadda jingina musu ciyar da dukiya ri'a annasi yana da alaƙa da rowa. Wanda yake yin rowa da dukiyarsa yana da laifi, ya aikata mummunan laifi kuma zai fuskanci ukuba. To haka kuma wanda ya ciyar ba dan Allah ba ya aikata mummunan aiki kuma zai fuskanci ukuba. Sannan sai aka ambaci maganin imani da Allah da ran lahira, saboda wato sifansu ta ƙarshe ta fi alaƙa da wannan sifa ta riya, shi yasa aka ƙyale maganin imani aka ambaci shi daga baya, duk da ya fi muhimmanci. Sannan ana nuna mana cewa wanda yake yin riya, to wannan riyar alama ce da take nuna raunin imaninsa da Allah da kuma ranar lahira, dan ya jingina musu riya kuma ya ce wala yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir.
Ashe mai yin aiki da riya, shi aikinsa kawai dan a gani ne, in dai ba dan a gani ba shi ba zai yi ba, in dai dan ya samu lada ne bai damu. Ta wannan alama ce ta raunin imani, ta tawayar imaninsa da Allah da kuma tawayar imaninsa da ranar lahira. Domin abin da ya ɗora su akan ciyarwa ta riya shine raunin imani da Allah da ranar lahira. Inda a ce imanin su da Allah da ranar lahira yana da ƙarfi, to da sun ciyar dan neman yardan Allah, da sun ciyar dan neman gidan lahira. Amma tun da imanin su da Allah yayi rauni, imanin su da ranar lahira yayi rauni, to wannan shi yasa suke ciyarwa dan a gani a yaba. Wannan shi ne abin da suka fi yarda da shi, domin shi suke gani a zahiri. Amma shi al'amarin Allah da al'amarin lahira abubuwa ne na gaibu, to ba su da kuma imani da gaibu, ba su yi imani da Allah ba, ba su yi imani da ranar lahira ba. To wannan shi yasa suke ciyarwa dan a gani. Duk wanda kaga aikin sa riya ne, to wannan alama ce ta raunin imani a tare da shi. Sannan muna fahimtar zargin wanda bai yi imani da Allah da ranar lahira ba, an zarge shi ne, wato ko in ce muna fahimtar a cikin ayar Allah subhanahu wataala ya zargi waɗanda ba su yi imani da Allah da ranar lahira ba, kuma ya tabbatar da cewa su kafirai ne. Rashin imani da Allah da ranar lahira yana tabbatar da kafircin mutum. Amma wanda ya yi imani da Allah da ranar lahira, to wannan imanin yana tabbatar masa da sifa ta imani. Sai zama a cikin ayar an samu abubuwa guda biyu: zammu man la yu'minu billahi wal yawmil akhir li'annahu kafir. Akwai zargi ga wanda bai yi imani ba da Allah da ranar lahira, saboda kafiri ne, shi yasa aka zarge shi. Sannan akwai madhu man amana billahi wa bil yawmil akhir, akwai kuma yabo ga wanda ya imani da Allah da ranar lahira. Duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira to ya cancanci yabo. Sannan akwai yabo ga waɗanda suka yi imani da Allah da ranar lahira da kuma tabbatar da cewa imanin nasu sun yi shi ne ta dalilin ikhlasi da kuma gujewar riya. Abin da ya samar musu da imani shine ikhlasinsu da kuma gujewa riya da suka yi. Ikhlasi, yin aiki don Allah da kuma gujewa riya, abubuwa ne da suke tabbatar da imanin mutum. Allah ta'ala ya ce yunfiquna amwalahum ri'a an-nasi wala yu'minuna billahi wal yawmil akhir alladhina yunfiquna amwalahum ko walladhina yunfiquna amwalahum ri'a an-nasi wala yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir. A ciki shi yake tabbatar maka da cewa ciyarwar da suka yi saboda mutane su gani su yaba, wannan shi ya kore musu imani. Shi yasa ya ce wala yu'minu billahi wal yawmil akhir. Wannan shi ke nuna akasin haka, wanda ya ciyar dan Allah, dan neman yardan Allah, to shi wannan shi ke yin imani da Allah da me? Da ranar lahira. Kuma yakun shaytanu lahu qarinan fa sa'a qarina. Duk wanda shaydan ya kasance aboki a gare shi, to ya munana ga zama aboki. Wannan akwai iskali ta fuskar nahawu, wanda shine fi'ili mudari'i da muka gan shi da kasra, muka gan shi da jarra, alhali fi'ili baya zama majrur. Wa yakun ash-shaytan, abin da aka sani jarra tana keɓanta ga sunaye ne banda af'alu. Shi fi'ili yana keɓanta da jazm ne a ƙarshensa, yana zama majzum ne fi'ili mudari ko mabniun ala sukun. To amma me yasa wannan ya zo da kasra? An motsa sukun ɗinsa ne da kasra saboda hana haɗuwar sukun guda biyu. An motsa shi ne da kasra liman iltiqa'i sakinaini. In ba dan sakin da yake gabansa ba, wanda shine hamzatul wasl, to da ɗaure shi za a yi, wa man yakun za a ce, saboda fi'ilul amri ne, abin nan, saboda fi'ilul sharti ne, fi'ilul sharti kuma majzum ne. Wa man yakun ash-shaytanu, kaga fi'ilul sharti ne, man ɗin nan shartiya ce, shi kuma yakun din fi'ilul sharti, wato abin nan fi'ili ne na sharadi, haka majzum ne. Iskali na biyu da za mu samu, to me yasa ba a ce wa man yakunu shaytan? Saboda man din shartiya ce wadda tana ma fi'ili guda biyu jazma, na farko ya zamo fi'ilu shart, na biyu ya zamo jawabu shart. To shi yasa sai aka ce wa man yakun da ɗauri ne, amma saboda hana sukun biyu sai aka motsa shi da kasra. Allah ya ce man yakun shaytanu lahu qarinan fasa'a qarina. Duk wanda shaytan ya zamo aboki a gare shi, abin da ake nufi da shaytan a nan ismul jinsi, ma'ana dukkan wani wanda yake batar da dan adam ya tunkuɗa shi zuwa ga aikata sharri, dan adam ne ko aljani, to shaytan ne.
Duk wanda ya zamo shedan ya zamo aboki a gare shi, shedani ne na aljanu ko shedani ne na 'yan adam, daga cikin 'yan adam, to ya munana ga zama aboki. Akwai shedanu a cikin aljanu, akwai kuma shedanu a cikin 'yan adam. Wane ne shedani? Wanda ya kangare wa gaskiya kuma yake tunkuɗa ka zuwa ga aikata ɓanna. Akwai su a cikin aljanu, akwai su a cikin 'yan adam, akwai su a cikin dabbobi ma shedanu. Lafazin qarin yana nufin as-sahibu al-mulazimu lil insan, aboki da yake lazimtar mutum shine sahib. Fa'il ne bi ma'ana mufa'il, fa'il bi ma'ana mufa'il, kamar Khalid ne bi ma'ana mukhalid. Khalid abin da aka garwaya aka cakuɗa da ma'anan mukhalid. Kenan alqari a nan ya zo da ma'anan muqarin, abokin haɗi. Duk wanda shaidan ya zamo ƙarininsa, abokin haɗinsa, to ya munana ga zama abokin haɗi. Abinda ake nufi da shaidan a nan shine wanda yake haɗe da shi da mutum kuma ya zama yana umurtansa da munanan ayyuka. Shi ake nufi da alƙarin ash-shaitan a nan. Ƙarini shaidani shine alƙarin su kenan, mummunan abokin haɗi. Wanda Allah ya ce man ya'shu an dhikrir rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Duk wanda ya makance daga ambaton Allah mai rahama, to mukan kayyade masa wani shaidani na musamman ya zama abokinsa, zai zama abokin tafiyarsa a lokacin da ya makance daga ambaton Allah mai rahama. Lokacin da ya bijirewa ambaton Allah, to sai shaidani sai ya zo sai ya haɗe da shi, sai ya zama zai riƙa umurtansa da abubuwa na munkari, yana hana shi abubuwa wanda suke na ma'arufi. Duk abin da yake munkar shi zai sa shi, da yake ma'aruf ne sai ya hana shi. Faɗin sa fasa'a qarina, jumlar jumla ce insha'iyya, jumla ce ta insha'i, an ƙaga ta lizzam, an kawo ta ne jumla ce insha'iyya lizzammi, ta zo ne saboda zargi, ta haɗe da fa'un, aka ce fasa'a qarina a matsayin jawabu shart, saboda fi'ilin jamid ne. Idan fi'ilu shart jamid ne, to akan haɗa shi da fa'un. Wato idan za a kawo abin nan, za a kawo shi a matsayin jawabu shart, to akan haɗa shi da fa'un. Wanda abin nan jumloli guda bakwai ne ake musu irin wannan in sun zo a matsayin jawabu shart. Kamar da wani mai hikima ya waƙe su ya ce ismiyatun talabiyatun wa bijamidin wa bima wa qad wa bilan wa bitanfisi. Ismiya, in jumla ce ismiya ana haɗa ta da fa'u. Haka in talabiyya ce, talab din na umarni ne ko na hani ko na tambaya. Wa bijamidin, haka idan fi'ili ne jamid. Wa bima idan akwai ma, wa qad ko ya fara da qad, wa bilan ko kuma lan, wa bit tanfis. Tanfis din shine kamar sinun ko saufa, sai a hada da fa'un. To nan jumla ce, fi'ilin jamid ne, fasa'a, fi'ilin sa'a jamid ne, yasa sai aka hada da fa'un, ake fasa'a qarina. Akwai lokacin da yake zuwa ya cika waɗannan sharuɗan amma a cire fa'un ɗin, amma baya yawan faruwa. Kamar da wani sha'iri yake cewa man yaf'alil hasanati, man yaf'alil hasanati Allahu yashkuruha, man yaf'alil hasanati Allahu yashkuruha. Wannan jumla ce ismiya, kamata ya ce fallahu yashkuruha, saboda jumla ce ismiya. Man yaf'alil hasanati fallahu yashkuruha, amma sai cire fa'un din. Yana faruwa a larabci amma bai da yawa, baya faruwa da yawa. Allah ya ce fasa'a qarina. Sa'a a nan bi ma'ana bi'sa, ana ce cir ya munana ga zama aboki. Qarina din tamyiz ne mufassirun lidamir al-mustakinnu fi sa'a, wato tamyizi ne da yake fassara lamirin da ya ɓoye a cikin fi'ilin sa'a, domin kalmar sa'a tahtaju ila fa'il, tana buƙatar fa'ili, fa'ilin mahzuf ne, zaka kaddara shi da fasa'a qarinan qarinuhu, fasa'a qarinan qarinuhu, ya munana ga zama aboki abokinsa. Al-makhsus bizammi din mahzuf ne, wanda shine ash-shaytanu alladhi yadfa'u al-insana ila ash-shururi wal atham, shine al-makhsus bizam, shaytanin da yake tunkuɗa mutane su aikata sharri, su aikata zunubi, shine al-makhsus bizam. Sai zama ma'anansa inna ma hamalahum ala sani'ihim alqabih hadha, abin da ya dora su Suka aikata wannan mummunan aikin nasu. Bako ne ko ɗan gari ne? To mun ɗaga maka kafa, in ɗan gari ne da na buɗe maka wuta, sai ya minti 3 ina buɗe maka wuta sannan in ci gaba. Amma tunda bako ne an ɗaga maka kafa. Abin da ya ɗora su akan wannan mummunan aikin nasu shine wuduluhum an fi'li ta'a ala wajhiha, saboda sun karkace wa aikata da'a yanda ya dace, sun ƙi yin da'a, sun yi rowa kuma sun ciyar ba dan Allah ba. To karkacewa aikin da'a da suka yi, to sai shedani ya zo sai haɗe da su. Dama yana nema, shi dama nema yake yi, da ya ga ina da 'yan iska, ina wanda ya karkace, da ya samu shi kenan sai ya makale masa, sai ya zane masa makale mata, ya makale masa, ya zane masa abin nan, ya manne masa, ya zane masa muniru, ko ya daddaye masa, ya zama masa muddafa, ya makale masa ya abin nan. Duk inda yana tare da shi yana makale da shi. To abin da zai kasance kenan, saboda da ya ga wanda ya karkace wa aikin da'a sai ya bi shi. Fa innahu sawwala lahum wa amla lahum, to sai shaidan ya zo sai ya sawwala musu, ya musu imla'i. Wa qaranahum fa hassana lahum alqaba'ih, sai ya haɗe da su, sai ya riƙa kyautata musu munanan abubuwa. Duk wanda shaidani zai masa aboki, to ya muna daga zama aboki, domin zai riƙa umurtansa da mummunan aiki, zai zama yana bin sa a koyaushe, yana umurtansa da aikata mummunan aiki, domin bukatansa, gurinsa fada ya jefa cikin halaka. Babban gurinsa shi kenan, ya jefa shi cikin halaka. In ya ga zai aikata munkari ya tunkuɗa shi, ko ya umurce shi ma ya aikata. In ya kai zai aikata ma'aruf ya hana shi, in zai yi kyauta ya hana. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqr, ya ce talauci, hankali hankali, kar diyanka, kar ka mutu ka bar diyanka, kar kai kaza, kar kai, sai ya hana shi, ya sa shi ruwa, ya hana shi ciyarwa. In ma zai ciyar sai dai ya ciyar dan riya. Wa man yakun ash-shaytanu lahu qarinan fasa'a qarina. Duk wanda shaytani ya zamo abokin haɗinsa, to ya muna daga zama aboki. Sai zamo a ciki akwai tahziri game da yarda ka haɗe da wanda ka san gurɓatacce ne daga cikin 'yan adam. Duk wanda ka san ba mutumin kirki ba ne, to kar ka dai zama abokinka. Duk wanda ka san ba mutumin kirki ba ne daga cikin 'yan adam, to kar ka yadda ya zamo abokinka, domin zai yi maka tasiri, zai yi tasiri a cikin siranka. Abin da ya dace ga mutumin kirki, ya nemi mutumin kirki su yi abota. Amma in ka yadda da mutumin banza, to kai ma za ka zama abokinsa, kuma tare za ku tashi a ranar gobe kiyama. Yuhsharul mar'u ala dini khalilihi, ana tashin mutum a ranar gobe kiyama akan addinin abokinsa. Kar ka yadda ka zaɓar wa kanka gurɓataccen aboki. Ko da mutumin kirki ne kaga ya canza ɗabi'a, ya canza hali, kawai ka rabu da shi. Wannan shine, ka nemi mutumin kirki ku yi abota. Wanda shaidan ya manne masa kuma, to wannan sai ta neman tsari daga wannan shaidanin. Kullum ya ta neman tsari ta hanyar ƙarfafa zuciyansa, ta hanyar halartar majalisan ilimi, har ya samu ya rabu da wannan shaidanin. Wani mai tambaya zai iya tambaya, ya ce ta yaya zan iya gane cewa shaidani ya makale min, ina da ƙarinin shaidani, ta yaya zan yi in gane akwai ƙarinin shaidani da yake tare da ni? Malamai suka ce abu mai sauƙi, ta hanyar ka riƙa jin zuciyarka tana sha'awar sharri. Ko yaushe ka ji zuciyarka sharri take sha'awa, ɓanna take sha'awa, saɓon Allah take sha'awa. Ta hanyar jin idan ka tunkari aikin alkhairi sai ka ji ranka baya so, kana kyama. Duk inda ka tunkari aikin alkhairi, aikin lada, aikin ibada, sai ka ji zuciyanka ba ta so. Sannan kuma ka ji zuciyan tana ingiza ka zuwa ga me? Zuwa ga ayyukan sharri. Kana sha'awar abin, yana baka sha'awa, yana kana jin marmaronsa. To wannan alama ce ka samu wani mugun shaidani ya makale maka. Alama ce wannan. Kana jin wannan to alama ce. Da ka ganka kana saban Allah, kana ruwa, kana aikata alfasha, to akwai shaidani a makale. To abin da ya wajaba a kanka, ka dogara ga Allah, ka koma ga Allah, koma makaranta, koma wajen malamai, ba zama je ka masallaci. Lokacin da ka ji zuciyanka ba ta so, tursasa ta ta yi, inda aikin alkhairi ne. Lokacin da ka ji zuciyarka tana sha'awar abin sharri, hana ta da ƙarfi, a hankali haka saba mata. Domin da wannan Allah ya umarce ka a Qur'ani, wa imma Yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'iz billah innahu huwas samiul alim. A duk lokacin da ka ji shaiɗan ya fuzge ka da wata fuzga, to ka nemi tsarin Allah, domin shi Allah shine mai ji masani. Yana jin neman tsarin da kake yi daga shaiɗan sai ya tsare ka, ya san halin da kake ciki sai ya taimake ka, ya kuma san yadda zai ya tunkuɗe maka wannan shaiɗanin. Kai baka ganin sa, balantana ka iya tunkuɗe maka kanka shi, sai dai ka nemi Allah ya tsare ka daga gare shi. Sannan a cikin wannan akwai nuna munin muqaranatu shaitan lil insan. Duk wanda shaiɗan ya haɗu da shi ya makale masa, to ya to abin nan akwai taqbih wa zam muqaranati shaitan lil insan. Shaiɗan ya makale maka, ya zama abokinka, to wannan abun zargi ne a gare ka, domin ya samu mai dama ne, akwai damar da ka bashi har ya zo ya makale maka. Domin shi shaiɗan yadda ka san kare ne, inda ya ga nama nan yake zuwa. Yadda ka san ƙuda ne, inda ya ga maiƙo nan yake zuwa. Idan ka zo ka ajiye maiƙo ko ka ajiye nama, ƙuda zai zo ko ba zai zo ba? Zai zo. Amma idan ka zo ka kwaso gawayi sai ka ajiye a gidanka, za ka ga ƙuda? Za ka ga ƙuda ba, dan babu maiƙo, ba maiƙon da zai jawo shi. To haka shi ɗan yake. Idan ka ɗauko sha'awa ka sa a zuciya, ka ɗauko saɓan Allah ka sa a zuciya, to kamar ka ɗauko nama ne ka ajiye, kare yana gani, zai zo. Kuma in ka kore shi ya zubur zubur zai dawo. Saboda me? Akwai abin da yake sha'awa tare da kai, ba zai rabu da kai ba. Ko ka ce a'udhu billahi, ya ruga a guje, ya waiwayo, dawa zai yi. Kamar kaza ce ta ga tsaba, ka kore ta ta ruga, dawowa za ta yi. Kuda ne, ko ka kore su dawowa za su yi, saboda ga abin da suke so nan. To kai ma in ka bar zuciyanka da dattin sha'awa, da datti na shubuhohi, ga keta, ga hasada, ga san kaza, ga sha'awan duniya, abubuwa da to kamar abubuwa ne da shi ɗaya yake marmari, yake so, yake sha, da ya gansu zai zo nan ya makale, kuma baka yi saka kore shi ba. Amma in ka wanke zuciyanka, ka cika ta da takawa da imani, ko da shi ɗan ya tunkaro, kana cewa uzu billahi, in ya sheka ba zai sake dawowa ba. Innal ladzina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idza hum mubsirun. Masu takawa idan wani ta'ifa ta shaidanu ta zo ta shafe su, sukan tuna Allah, su ambaci Allah, sai su dawo cikin hayyacinsu da basirarsu. Ba zai iya cutar da su ba, ba zai iya cutar da su ba. Ya zo a hadisin manzon Allah cewa kowane mutum akwai ƙarinin shaidani tare da shi. Yace sai dai ni nawa ƙarinin, ni Allah ya taimake ni. Kowane mutum akwai ƙarini tare da shi. Wani ƙarininsa yakan sallama ya miƙa wuya, wani kuma nashi baya sallamawa, sai dai ta umurtansa da sharri. Da maza Allah ya faɗi wannan, sahabbai suka ce hadda kai? Wala, suka ce wala anta ya rasulullah? Yace wala ana, walakin Allah a'anani alaihi fa aslama. Ni ma akwai ƙarinin shaidani tare da ni, amma ni Allah ya taimake ni a kansa ya miƙa wuya. Hadisi Ibn Mas'ud, Muslim ya fitar da shi da lamba ta 2814. Amma faɗin manzon Allah da ya ce walakin Allah a'anani alaihi fa aslama, shin za mu karanta aslama ne da fataha ko a ce fa uslimu? Za a ce fa uslimu ko za a ce fa aslama? Wato kowanne ana iya ambata. Ya zo da fa uslimu, ya zo da kuma abin nan fa aslama, ya zo da wa'annan. Idan mun karanta da damma, mun karanta shi fa uslima, wato fa uslimu ko da damma, fa uslimu, Allah ya taimake ni akan sa, fa uslimu, ma'anansa fa uslimu minhu, Allah ya taimake ni akan sa. Duk lokacin da ya nufo ni da sharri, fa uslimu minhu, sai in kuɓuta daga gare shi, baya samun damar sa ni in aikata sharri. Amma in mun karanta da ruwaya da ta zo da fataha, sai zama ma'anansa fa aslama, shi qarin din, ai fa aslama lillah. An gane, Allah ya taimake ni akan sa, fa aslama, ya miƙa wuya, ya sallama. To shin a nan sallamawa ta ya musulunta ko kuma sallamawa ta ya miƙa wuya ake nufi? Wasu daga cikin malamai suka ce sallamawa ta ya musulunta, fa aslama ni na wa shaytanin, inji manzo Allah, ya musulunta. Wasu kuma suka ce a'a, ba musulunta yayi ba, a'a, ya dai sallama, ya miƙa wuya. Ku gane ma'ana ta biyu?
Ya kaskantar da kansa dai, ya sallama, ya san ba zai iya ba, abin ya fi ƙarfinsa, ya sallama. Suka ce abin da ake nufi kenan. Kuma wannan fassara ta biyu, Usaimin ya ce tafi a ce ya sallama din ya fi fiye da a ce ya musulunta. Me yasa? Saboda manzo Allah ya ce walakin Allah a'anani alaihi, Allah ya taimake ni a kansa. Kenan har yanzu ashe yana kawo farmaki, Allah ne yake taimakonsa a kansa. Amma inda musulunta yayi, to ba zai ce walakin Allah a'anani alaihi, ba zai faɗi wannan i'ana din ba, cewa Allah ya taimake ni a kansa, inda musulunta ne yayi. Amma da ya ce a'anani, walakin Allah a'anani alaihi, Allah ya taimake ni a kansa, kenan har yanzu yana da wancan gurin na ya sa manzon Allah sharri, amma Allah ne ya taimake shi a kansa. Fa aslama, sai ya sallama, sai ya miƙa wuya. To wannan shine yafi fiye da a ce ya musulunta, domin shedani ne, shedani shi shedani ne. Kenan ba maganan a ce ya musulunta, duk da wasu malamai sun fassara da wannan. Wani zai iya cewa to faɗin manzon Allah da ya ce fala ya amuruni illa bi khairi, baya umarta ta sai da alkhairi, shin wannan baya zama dalili da yake nuna cewa ya musulunta ne? Malamai suka ce a'a, ba dalili ba ne, domin fa aslama a nan daga istislam ne, ba islam ba, istislam ne, ma'ana ya sallama, ya miƙa wuya. Domin idan ya san ba zai iya ba, ko kuma yana jin tsoro, to zai sallama don tsoro, kamar yadda munafikai suka sallama saboda tsoro. Munafikai suna tare da manzon Allah, amma sun sallama, zo su yi sallah tare da cewa ba su yi imani da ita ba, su zo su ba da dukiyansu in an nema, su fita jihadi. Wannan kawai sun sallama ne, amma ba su musulunta ba. Sallamawa suka yi saboda tsoro, da in ba su yi haka ba to shikenan za su cutu. To shi ma shedanin haka ya sallama ne, ba wai ya musulunta ba. A cikin ayar akwai ishara zuwa ga cewa munanan, wato akwai ishara ila anna qurana as-su'i yufsiduna al-akhlaq. Duk wani abokin haɗi, mummunan abokin haɗi, to yana lalata ɗabi'un mutane. Domin shi abin nan ya ake ce masa muni, munin ɗabi'a da halaye da munin aiki, abubuwa ne da suke yin naso. Idan kana tare da wanda yake aikata mummunan aiki, to mummunan aikinsa zai iya bayuwa zuwa gare ka. Tun kana yana yi kana kyama, tun yana yi kana kyama, har ya dawo yana yi baka kyama, har ya dawo kai ma kana ɗan sha'awar abun, har wata rana tsince ka a ciki. Kenan maksudin kawo wannan jumla shi da dan a hana wa mutane game da yi wa shedan da'a, sawa'un shedanu ne na mutane ko shedanu na aljanu. Ya za ka gane wannan shedani ne? Ta hanyar umurtanka da sharri. Duk wanda ya zo yana umurtanka cewa ka yi sharri, yana hana ka aikata alkhairi, to wannan shedani ne, ko a cikin mutane ko a cikin aljanu. Domin shedanu su suke zuga mutane su fada alfasha, su suke ƙawata musu aikata abubuwa na sharri. To sai Allah ya kawo mana wannan jumlar don ya nuna mana cewa kar mu zamo masu da'a ga shedanu, domin idan kana yi wa shedani da'a to zai zamo abokinka. Wa man yakun shaytanu lahu qarinan fa sa'a qarina. To yayi muni ga zama abokin haɗi. Allah ran makaranta ayan nan sai mu tashi. Wa ma za alaihim law amanu billahi
وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما.
Allah ta'ala ya ce wa ma za alaihim law amanu billahi wal yawmil akhir wa anfaqu mimma razaqahum Allah wa kana Allahu bihim alima. Da su din da ake mun zo darasi mai zuwa insha Allah za mu ji bayani akan wannan aya da wanda za su biyo baya. Da fatan abin da muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
السلام.